Idan kana yin ɗaya daga cikin mafarkan nan da za mu faɗa, so ka yi ƙoƙari a binciki kulliyar rayuwarka, a bibi burjin tauraron rayuwarka. Saboda mafarkai ne da suke ba da labari akan tasirantuwar maita, matsalar ido da baki, sihiri ko abin da ya shafi jinnu a rayuwar wato ma'abucin waɗannan mafarkai. A mafarki na farko shine abin da ya shafi wato mafarkin ƙadangare. So idan kana yawaita yin mafarkin ƙadangare a kowace iriyar siga, a binciken rayuwarka. Mafarki na biyu shine abin da ya shafi wato mafarkin kare. Malam, a kowanne irin yanayi ka je a binciki rayuwarka. Mafarki na uku shine abin da ya shafi mafarkin mage, amma ya zama na magen baƙa ce. Mafarki na huɗu shine abin da ya shafi wato mafarkin tashi sama a cikin bacci. Mafarki na biyar kenan, so abin da ya shafi wato mafarkin hawa kan tudu, tsauni, mutum ya yawaita irin wannan mafarkin. To akan kalla ka yi ƙoƙari ka je a bincike rayuwarka, kana da matsala ta ɗayan abubuwan da muka faɗa. So a nambar waya kuma da za ku iya tuntuɓar mu don neman istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala, 07066377291 6, 0706667791 6, ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira.